Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, barkanmu da warhaka. Akwai wani very lucky line da mutane duniya bai fi mutane miliyan 100 ba ne ina ga suke da shi a duk mutanen duniyan nan. Yana da wuyan samu ka ga mutum yana da wannan. In ka ga mutum da wannan, yana nuna cewa mutum ne da kan iya samun gagarumin nasara sosai sosai, kuma zai zamto billionaire. Shi yasa kuka samu cewa a duk wani ƙarni mai kuɗin duniya ana yin guda ɗaya ne a duk ƙarni. Ba wai a ce masu kuɗin duniya, a'a, wanda za a ce wannan ya fi kowa kuɗi. Ba za a same su su biyu a ce wannan da wannan su suka fi kowa kuɗi ba, kuɗinsu ya zo ɗaya daidai da daidai ba. Yana wuya. To wannan alaman ba komai ba ne illa idan misali nan ƙasa, misali kana da wannan zanen farko da ya hauro sama, sai a nan sai ya zamto kana da alamar fish. Da ya ƙara haurowa nan, sai a nan ya zamto kana da square. Da ya hauro nan, sai ya zamto kana da abin da ake kira trijet. Come on. So kun ga wannan alama ne da yake da matuƙar wuya ka samu mutum da wannan. Kada ku manta tsakiya nan fa ba island ba ne guda biyun nan, triangle ne, ai fish ne da wannan square, kuma yakan iya ɗaukan ko triangle wajen fish ɗin nan. Abin da wannan sign ɗin yake representing, yana representing za ka zamto cewa mutumin da yake iya samun ƙazaman kuɗi, ƙazaman kuɗi ake cewa ne, har mutum zai samu dukiya sosai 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 a rayuwar shi. Mutum zai samu arziki sosai wajen kawai like har tattaɓa kunnen shi ma ba za su yi talauci ba. So bayan wannan zane mu fita, akwai alama na gaba da za mu yi magana a kai, shi ne trijet. Mun sha magana a kan shi. So shi ma still trijet abin da shi ma yake representing kenan, cewa mutum mai shi mutum ne da yakan iya samun sosai nasara sosai haka a fagen harkar nema. Shi ma dai still yana nuna cewa akwai samun kuɗi. To idan kana da trijet shi ma a nan, shi ma abin da yake representing kenan. To ko da kana da wasu ƙananun zanuka haka ba matsala. Amma inda kana da wasu zanuka a nan, shi kuma da matsala. So a nan abin da yake representing, za ka samu arziki sosai da ɗaukaka sosai. Irin za a san ka sosai the more kuma ka fara, sai dai in baka fara kasuwanci ba. Amma the more kana farawa, to confirm za ka matakin nasara sosai, za ka kai matakin da za a daɗe ana jin ka ana kuma maganan ka. Abin da shi ke nuni kenan. Idan muka ɗauki shi ma wannan yana nuna cewa akwai samu sosai, kuma sunanka zai ta reading, kuma ba zai zamto ko kana gida kana zaune sunan da kai ba za a rasa sanin ka ba. Ba za a rasa sanin sunanka ba, ba za a rasa jin ka ba. To so idan muka dawo X ɗin nan ta tsakiya hannunka, ita ma alama ne mai kyau. Idan muka dawo muka ɗauki wannan, kusan kala biyu ce, wanda ita kuma bata taɓa layukan ba. So in kana da wanda take da taɓa ta taɓa duka, so abubuwa da yawa da take ma'ana, amma ita ma tana ɗaya daga cikin alama da aka kalle shi alama na arziki sosai ko alama na samun nasara sosai. Musamman mutumin da idan zai kasuwanci yana da wannan, the more yana farawa zai ga yana samun luck, yana samun cif ya juya nan, ma'ana da kana fara abu zai ga abunka ya karɓu, misali kenan. To abin da aka focusing kana da wannan, za ka yi focusing akan tafiyar da kasuwancin da kuma nazari sosai. Amma kana da ƙaramar, tana nuna cewa spiritual things ne, kun gane, irin spiritual things haka, irin still za ka kasance kana da six sense. Six sense irin like za ka iya fahimtar abu kafin ya iya kasantuwa ko ya iya faruwa. Za ka ga abu sai ka ce magic, ai abu sai ka ce tsafi, anya wane ba ka kaza, ƙarfin addu'a da sauransu da sauransu da irin spiritual sense na haka. Abin da take irin nuni kenan, ko in ce take irin representing kenan. So idan mutum na da wannan a wannan shekarar da muke ciki, a lallai akwai samu sosai, saboda wannan shekarar da muke ciki is the year of Saturn. In ban manta ba, kamar ran Laraba ta kama ko, kuma ran Laraba kamar Saturn ne yake shugabantar ta. So in kana da waƴannan, so akwai cimma wannan nasarar sosai, akwai samun wannan arzikin sosai. So idan mutum yake da zane haka a nan, a dai wannan shekarar da muke ciki, a nan kana da irin wannan zane haka, kun gane, ya zamto kamar haka yake, kun gane, kamar net. To wannan shekarar da muke ciki, in dai a wannan shekarar kana da wannan zanen, to insha Allahu, in Allah ya yarda, za a fita a shekarar nan a lokacin da ka samu kuɗi sosai, za ka samu kuɗi sosai, kana ɗaya daga cikin waɗanda akwai samu a tattare da su. Muna magana, kar ku ɗauka cewa wannan ko shirka ne ko wani wannan, a'a, wannan karatu ne, ilimi ne mai zaman kanshi da akan samu irin me ake cewa ake karanta. So in kun ji muna cewa ai kaza zai faru, ai za a yi kaza, ai kaza zai kasance, kar ku ɗauki abin kaman izgili ko kuma irin wani wannan, saboda na san wani rashin sanin karatun shi ko zai kalli abun ba abun da ba hakan yake ba. Zai ma abun mummunan fassara ko ya kalli abun ba yanda ma'anar shi take ba. Zai ce ai wa'innan shirka ne ko kuma wannan ai ya ɓata mene irin dai abu makamantan wannan, mun dai sani, in kun dai gane dai. To ba abin da mu muke representing ba kenan. Shi a kullum ilimi ƙara samun shi ake, kuma ƙara faɗaɗa yake. Idan mun ce ai kaza zai kasance, kaza zai kasance, for example yanzu wanda suke bincike akan abin da ya danganci yanayin harsashen lokaci, za a ce ai shekarar nan za a yi damuna, shekarar za a yi kaza, sai ku ga abin ya zo ya kasance, ko sai ku ga abin wani zubin bai kasance ba. To sanin gaibu sai Allah. Amma shi kuma Allah yana ba wasu irin ilimi dai, wannan ilimi ne za a ce, ba za a ce gaibu ba, za a dai ce ilimi ne. For example, an ce ana abu zamanin da aka ce za a AI, ba za a yadda ba, amma wanda suke a zamanin da suka gano cewa za a yi AI, in suka zo suka faɗa, za a ce ka san gaibu ne, ya za a ƙirƙiro na'ura mai tafiya, a mai magana, a mai kaza, a mai kaza. Kun ga ai masu ƙarancin fahimta a wancan lokaci za su ce, amma mu zamanin mu gashi mun zo ganin abun ma muke ba wani abun mamaki ba ne yanzu. Kowa ya san AI, ga ta nan a wayoyinmu, ga ta nan a gida, ga ta nan a ko'ina. To waɗanda za su zo nan gaba su kuma AI ɗin zai zamto ga su nan suna tare da su, asalin artificial intelligence ɗin, robot ɗin. Su yi hira da su, su yi magana da su, su ɗauke musu kewa da sauransu. So dai Allah ya sa dai kawai mu dace. Kar na cika ku da surutu, wannan shine zanukan da za mu yi magana a kansu. Za ku same ni a 07016330007, ita ce a inda za ku same ni. Imo ko kira ko WhatsApp. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso.